Assalamu alaikum warahmatullah. Masu bin mu a wannan channel ta Arabiya TV, barka sake kasancewa da ku a cikin sabon darasi. Idan ba ku manta ba, a darussanmu da suka gabata mun yi magana akan fi'ili madi, fi'ili mudari'i, inda muka yi magana akan fa'ili da kuma maf'ulun bihi. Haka zalika mun tattauna akan mubtada wal khabar. Idan ba ku manta ba, yayin da muka yi magana akan fi'ili mudari'i, za ku ga cewa a ƙarshen fi'ili mudari'i yakan ƙare da raf'a ne, wato yana da raf'a akan shi, wato damma. Misali, idan muka ce ya akulu ko ya shirabu ko ya zahabu ko ya ƙara'u, za ku ga duka ƙarshe yana ƙarewa ne da damma. To a cikin wannan darasin za mu kawo dalilin da ke sa a yi ma fi'ili mudari'i nasba, wato a yi mishi fataha maimakon damma da ya saba da ita. Saboda haka, idan wannan shi ne farkon zuwa ka a wannan channel, kada ka manta ka mana subscribe a wannan channel, kai wannan bidiyon liking, sa'annan kai share zuwa ga dukkanin wani sauran groups na koyon Larabci. Idan ba ku manta ba, muna a cikin littafin Nahwul Wadih, littafi na ɗaya. A yau kuma insha Allahu a cikin wannan littafin za mu tattauna akan nasbu fi'ilul mudari, wato yanda ake yi ma fi'ili mudari'i nasba sai aga ƙarshen shi ya ƙare da fataha maimakon yanda aka saba na ana yi mishi damma a ƙarshen shi kamar dai yadda karatu ya gabata. To a yau za mu ga abubuwan da idan suka biyo baya kamin fi'ili mudari'i, to akan yi mishi nasba sai ya kasance ƙarshen shi ya taho da fataha saɓanin damma. Aka ce yunsabu fi'ilul mudari, ana yi ma fi'ili mudari'i nasba mata sabaqahu ahadun nawasib al-arba'a, yayin da ɗaya daga cikin annawasib, wato haruffan da ke sanya a yi ma fi'ili mudari'i nasba, suka biyo kaminai ko suka riga shi, al'arba'a guda huɗu. Ga su za mu kawo, wahiya su ne an, lan, idan, kai. Wato akwai an, akwai lan, akwai idan, sa'annan kuma akwai kai. Waɗannan su ne ake kira nawasib al'arba'a, kuma a duk yayin da suka zo a farkon kalma ta fi'ili mudari'i, to suna sanya a yi mishi fataha a ƙarshen shi, kamar yadda za mu gani a cikin misalai. Aka ce al'amsila: uridu an uhsina sabaha. Uridu an uhsina sabaha, ainihin shi uhsinu ne, amma kasancewar an ta zo a farkon a kamin kalmar fi'ili mudari'i sai aka ce uhsina, wato ina so in gyara carbi. Ainihin shi uhsinu ne, amma tunda an ta zo sai aka ce an uhsina. Sai na biyu, ju an ya'tadila aljawwa ko aljawu. Arju an ya'tadila aljawu, ainihin shi ya'tadilu ne, amma tunda kalmar an ta gabace shi sai aka ce ya'tadila, wato ina fatan yanayi ya daidaita. Kun ga yadda kalmomin suke aiki akan fi'ili mudari. Sai misali na uku, yasurruni an tazurana, zan yi farin ciki idan ka ziyarce mu. Asalin shi tazuru yake, amma kasancewar an ta zo kamin fi'ili mudari'i sai a ce an tazura. An tazura, an sai ta yi aiki akan shi sai ta yi mishi fataha a ƙarshe. Sai misali na huɗu, lan akdhiba. Lan akdhiba, ainihin shi akzibu ne, ma'ana ban taɓa ƙarya ba ko ban yi ƙarya ba. Lan akdhiba, amma asalin shi akdhibu ne. Kasancewar lan ta zo a farko sai ta yi aiki a kan shi, sai ta mayar da damma shi ta koma nasba, sai aka ce lan akdhiba saɓanin lan akdhibu. Sai misali na gaba, lan yafuzal kaslan. Lan yafuzal kaslan, rago ba zai taɓa samun rabo ba. Asalin shi ya fuzu yake, amma kasancewar lan ta zo a farko sai ta yi aiki a kan shi, sai ta mayar da shi ya fuza saboda lan ɗin da ta zo a farkon shi. Lan yafuzal kaslan, kaga ba za ka ce lan yafuzul kaslan ba, saboda me? Saboda lan ta zo a farko a kamin fi'ili mudari'i, kuma tana ɗaya daga cikin a hurufun nawasif ko kuma annawasif, tana daga cikin abubuwan da ke sa a yi mudari'i nasba guda huɗu. Sai misali na gaba, lan adribal qitta. Lan adribal qitta, kun ga asalin shi adribu ne, amma saboda zuwan lan kamin fi'ili mudari'i, don haka sai aka ce adriba, sai ta yi ma fi'ili mudari'i nasba.
Wato ban taɓa dukan mage ba ko ban duki mage ba. Misali na gaba, idan taqimu, idan tuqima indana, idan tuqima indana, ma'ana kenan za ku tsaya gurinmu. Kana gaya ma wanda ya ce zan zo garin ku wannan magana. Misali, idan wani ya ce zan zo garin ka, ce kenan za ka tsaya gurinmu. Kun ga idan ta yi aiki akan tuqima, sai ta mai da shi nasba saɓanin damma wanda asalin shi damma ne. Sai misali na gaba, idan tarbahu tijaratuka, idan tarbahu tijaratuka, kenan za ka samu riba a kasuwancinka. Ainihin shi tarbahu ne, amma kasancewar izan ta zo sai aka mayar da shi tarbaha, idan tarbaha tijaratuk. Sai misali na gaba, idan yafsud hawa, idan yafsud hawa, kenan yanayi zai ɓaci. Ka za ka faɗi wannan magana ne ga wanda ya ce zan rurrufe tagogi, sai ka ce kenan kana son yanayi ya ɓaci. To shine idan yafsuda, ainihin shi yafsudu ne tunda fi'ili mudari'i ne, amma tunda idan ta zo sai ta mayar da shi yafsuda. Sai ji'tu kai ata'allam, ji'tu kai ata'allama, ainihin shi ata'allamu yake, amma tunda kai ta zo kamin fi'ili mudari'i sai kasance ata'allama, wato na zo domin in nemi ilimi. Ji'tu kai ata'allama. Sai misali na gaba, kharajtu kai atanazzah, kharajtu kai atanazzaha, na fita domin in yi tsarki. Asalin shi atanazzahu yake, amma kasancewar kai ta zo a farkon shi a kamin fi'ili mudari'i sai aka ce an atanazzaha, kai atanazzaha. Dama in ba kuma ce ba, an lan izan kai, haka suke, an lan izan kai. To dukansu idan suka zo a farkon fi'ili mudari'i to sukan canza ƙarshen shi ya koma nasba. Misali na gaba, a ta'allamu kai ahaduma alwatan, a ta'allam kai ahaduma alwatan, ina neman ilimi ne ko ina karatu ne domin in yi magarin mu hidima. Ainihin shi ahadumu yake, amma tunda kai ta zo a farkon shi ko ta zo kamin fi'ili mudari'i sai a ce ahaduma, sai a yi mishi nasba. Albahas, za mu shiga a cikin albahas domin ƙara faɗaɗa fahimtar mu a cikin wannan darasin. Idan muka duba a cikin albahas za mu ga cewa yastamilu kullu mithalin min al-amthilati thabiqa ala fi'li mudari'in qabla ahad al-ahruf. Za mu ga cewa dukkan misali daga cikin misalan da suka gabata ya ƙunshi fi'ili mudari'i akan ɗaya daga cikin haruffan nan guda huɗu, an, lan, idan, kai. Za mu ga cewa kowanne daga cikin misalan nan akwai fi'ili mudari'i gabanin waɗannan kalmomin guda huɗu, an, lan, izan da kuma kai. Wato waɗannan su ne haruffan guda huɗu da ya kamata mutum a ce ya riƙe su, saboda duk inda ya gansu kamin fi'ili mudari'i to za su yi ma wannan fi'ili mudari'i nasba. To abin da za ka yi shine ka haddace su, ka kiyaye su, saboda duk inda ka gansu ka sanya za ka karanta su, akwai wasulla ko babu. Shine aka ce wa iza ta'ammalta akhira kulli mudari'in masbuqan bi wahidin min hadhihi al-ahruf al-arba'a fi hadhihi al-amthila wa fi ghayriha wajadtahu mansuban. Duk inda idan kai aiki da ƙarshen kowanne fi'ili mudari'i a cikin misalan da suka gabata wanda yake kamin shi akwai ɗaya daga cikin waɗannan haruffan guda huɗu, za ka ga cewa ƙarshe ne ya kasance da nasba, wato yana da wasali sama. Mi addalili? Kasancewar waɗanga sun taho a farkon shi. Walakin naka, sai dai kai, idza hufista hadha al-harf wajadta al-fi'la marfu'an. Sai dai idan ka shafe waɗannan a haruffan guda huɗu daga farkon fi'ili mudari'i, zaka samu wannan fi'ili mudari'i ya kasance marfu'an, zaka ga ya dawo da raf'a shi. Misali inda muka ce ɗin nan ji'itu kai a ta'allama, da ka cire kai ɗin nan zai koma ji'itu a ta'allamu, haka zai koma. Amma kasancewar kai ɗin nan da ta shigo, sai ka ga me? Sai ka ga ta mayar da shi a ta'allama. Misali uridu an aqra'a, uridu an akula. Gashi nan, wa min dhalika, daga wannan ma yufhamu, zaka fahimci anna hadhihi al-ahruf, lalle waɗannan haruffan guda huɗu, tansabul fi'l al-mudari, tana yi fi'li mudari nasba allati Allati ya'ti ba'daha, wanda ya zo a bayanta, wato da zarar fi'ili mudari ya zo bayanta, to kai tsaye tana mishi nasba. Duka duka abin da muka samu damar kawo muku kenan a cikin wannan darasin. Sai dai idan wannan shine farkon zuwan ka, kada ka manta ka yi subscribe a wannan channel ta Arabiya TV domin ƙara mana ƙwarin gwiwa da kuma taimaka ma wannan channel ta ƙara faɗaɗa da girma.